Wai kuna da labarin cewa Papa Putin ya kai ziyara ƙasar China domin warware ƙullin da Donald Trump ya yi? Putin yau ko yau zai kai ziyara ƙasar China domin warware ƙullin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a ziyarar nan da ya kai shekaran jiya. Wannan sanadiyyar ziyara wannan ta Putin, ko ba komai mun san abin da ya kai shi. Donald Trump ya tayi America, ya tayi China, ya roƙe su ga abin da yake so su mishi, ga abin da yake so su mishi. Wasu sun amince, wasu ƙiri-ƙiri suka fito suka ce mishi ba mai yiwuwa ba ne. To Putin ya ɗauki ƙafa shi ma je China gurin abokin shi. Kun san abokin shi ne, shi kuma shugaban Amurka Donald Trump babban maƙiyin shi ne. Putin zai warware duk wani ƙulli da Donald Trump ya yi na munafurci da za a yi akan Iran, akan menene, wanda China aka mata daɗin baki aka ja hankalinta. To shugaba Putin yau ya kai ziyara ƙasar China, kuma ziyarar shi ta allaka ne akan warware abubuwan da shugaban Amurka Donald Trump ya yi. Kenan kaga ko ba komai sai mu ce mun gode ma Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. La famille, a duniya Allah nan idan kana so a yi a yi a barka baya da za a yi da kai sai dai Allah. Wallahi mako ka kama Allah, kar ka ji tsoron wani ɗan iska mai hutsari daga tsaye ya zo maka barazana ko kuma ya zo maka iskanci kai raka bi shi. Ko mu al'umma mu ta Nijar kamata ya mu zo mu haɗa kawunan mu kan mu yarda wani ɗan banza shege mai sa kurwa ya zo ya riƙa matsa muku, iya zuwa iya muku ƙwace, iya muku menene. Kar ka yarda da wannan. In ka ga mutum ya zo maka barazana, zo iya maka barazana, in ka samu dama kashe ɗan banza kuma ka kashe kare. In dai har shi ya zo gurin ka yake maka barazana, in ka samu dama kashe shi kuma ka kashe kare kuma ka yi jihadi, tunda tsaron rayuwarka ne da na iyalinka da na mutanen garin ku ka yi. Partager la de la famille. Me ra'ayinku akan wannan ziyarar da Putin ya kai ƙasar China? Ni dai na ɗauke ta ne akan warware kullin da Trump ya yi, shine kawai.
Assalamu alaikum jama'a. Wato labari daga shugaban ƙasar Amurka. Kun san cewa jiya na muku wani bidiyo inda nake cewa a cikin awa 24 shugaban ƙasar Amurka zai fi da jawabin cewa za su kai wani sabon hari a cikin ƙasar Iran. Nan take kuma wani labari ya zo mana cewa shugaban ƙasar Amurka ya ɗaga wannan harin da yake so ya kai na awa 24, ya maida shi kwana 3. Kai ha inda yake ga ma 'yan journalist cewa ma ta yiwa ma harin nan ma ba za a taɓa kai shi ba, kamar yadda aka rubuta shi. Nouvelle attaque contre l'Iran reportée de 2 ou 3 jours, Donald Trump. Nous étions prêts à mener une attaque très importante demain. Je l'ai reporté pour un petit moment, peut-être même pour toujours, a déclaré le président américain Donald Trump à des journalistes. Selon Trump, l'Arabie saoudite, le Qatar, les Émirats arabes unis et d'autres pays auraient demandé ce report de 2 ou 3 jours, estimant que les négociations avec l'Iran seraient proches d'un accord. Wato ya ce shi ƙasashen Larabawa da kuma waɗansu ƙasashe suka nema gare shi cewa kar ya kai wannan harin, saboda za a samu yarjejeniya ta ƙwarai tsakanin ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran. Jama'a, kun san cewa jiya bayan shugaban ƙasar Amurka ya yi wannan jawabi na awa 24, nan take kuma ƙasar China, daga Ministre de la Défense mai kula da harkokin tsaro na ƙasar China ya fito ya ce suna goyon bayan ƙasar Iran. Ya ce sannan kuma suna tare da ƙasar Iran. Me ya sauya ne? Alamun mai kuka gani a wannan wurin? Alamun tsoro. Sannan kuma an gaya muku wani abu ɗaya. Akwai wani strategy waɗanda ƙasashen Yahudawa suna aiki amfani da shi, wato musamman ƙasar Amurka. Idan tana so ta kai yaƙi, idan ta hidda lokaci, to ba za ta kai wannan lokacin kamin ta kai hari. Ba ana iya kyautata zaton cewa ma kila yau da dare ma ƙasar Amurka ta kai hari. Amma ko ma menene, ƙasar Rasha da kuma ƙasar China suna contrôler duk wani movement na sojojin ƙasar Amurka da jiragen su rankatakaf. Duk abin da suke gudanarwa ƙasar Iran ta san da shi. Saboda haka ba abin da suka iya yi. Sannan kuma wannan awa 24 da ya maida kwana 3 zancen banza ne, ba abin da zai iya yi da ƙasar Iran. Saboda ƙasar Iran ta shirya mu wannan yaƙi tsawon shekara 47. Allah ya kama mu ƙasar Iran, Allah ya ɗaga addinin musulunci a sama. Ku ga mu ku comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato labari daga ƙasar Amurka. Waɗansu 'yan ta'adda sun kai wani hari a cikin babban masallaci na California a cikin ƙasar Amurka ya faru yau da sahen nan.
Kamar yadda aka rubuta shi, États-Unis, fusillade dans une mosquée à San Diego, en Californie, deux adolescents de 17 ans et 18 ans ont ouvert le feu dans un centre communautaire abritant la plus grande mosquée du comité de San Diego, ainsi qu'une école privée. Ils ont tué au moins trois adultes, dont un agent de sécurité, avant de se donner la mort. Les autorités américaines parlent d'un crime raciste. Wato, waɗannan 'yan ta'addan da suka yi hari a cikin wannan masallacin na California, babban masallaci na California. Cikin 'yan ta'addan nan su biyu ne, wani yana da shekara 17, wani kuma yana da shekara 18, sannan kuma sun kashe mutum uku. Cikin mutum uku nan akwai wani ɗan sanda a cikinsu. Bayan sun kashe su ne, su kuma waɗannan 'yan ta'addan suka kashe kansu. Amma kuma hukumomin ƙasar Amurka suke ce abin ya shafi ne wato racist, bambancin kabila. Jama'a, shi yasa muke gaya muku, duk duniyar nan babu wata ƙasa wadda ta isa ta ba kanta tsaro 100%. Ƙarya ne. Komai makamanki, komai ƙarfin sojanki, baki isa ki ce za ki iya kare al'ummar ƙasar ba gaba ɗaya, bai yiwa. Yau a Amurka abin ya faru, ba ma a Afirka ba, a Amurka da kanta. Ha? A cikin California, a cikin California abin ya faru. Dan ta'adda mutum ne wanda yana tare da kai da rana, amma da dare kuma sai ya koma dan ta'adda. Kamar yadda ba za ka iya sanin barawo in dai ba za ya zo ya yi sata gidanka ne ba, ko kuma ka ji an ce kama barawo. Ba a rubuta da ta'addanci a cikin goshinsu ba. No. Saboda haka mu dinga yi mu shugabannin mu uzuri. Allah Ubangiji ya kare ƙasar mu. Allah Ubangiji ya kare ƙasashen mu. Allah ya kare al'ummar ƙasashen mu. Sannan kuma abin da yake faruwa da ƙasar Amurka, mu ba ma so a ce abubuwan suna faruwa kan masallatai, amma su dinga faruwa a ɓangare can daban-daban, amma banda cikin masallatai. Ga mu rayuwa kuma section, Allah ya samu dace.
Nigerian, bidiyon ga na ɗan Afirka ne. Ɗan Afirka, ina gaida ka kuma ina yin ka, ina kallon bidiyoyinka kuma ina partager. Mai mafi yawanci na lura, kamar misali yanzu da aka ɗauki, kuka ɗauki matsalan 'yan Agadez ka ɗora kuma da ma sauransu, mafi yawanci ina kallon su dai, da ma sauransu kana tura, kana nuna gashi nan ga matsala kowa da kowa. Me kamar ni ba ma kai kaɗai ba, da ma sauran mutane manya-manya masu manya-manyan kwantotin nan, dukkanku da ku nake, je m'adresse à vous tous. Parce que kaman mu 'yan gabasin nan kullum muna cewa ga matsalar mu nan, ga matsalar mu nan, ga matsalar mu nan. Par exemple même, gashi nan wannan muka ce kwalta nan ba ta yi yau shekara 50 da ta lalace, har ila yau ba taɓa yi ba. Kuma muna kira ga ya kamata a sa hannu a duba muna. Muna cewa haka, mu kamar yadda 'yan Agadez ba su da wuta, ba su da ruwa, haka zalika mu ma ba mu da fa. Duk abin da kuka ga yau wannan coupure na Diffa ma na yi shi, wani lokacin aka shi da safe sai da maraice ma a kawo. Wani lokaci mutane su manta ma da suna da wuta. Amma ta duk abin da kuke cewa nan gabashin nan ba mu da shi. Mais abin da ni nake cewa, mafi yawanci duk matsalan da ya shahi gabasin nan ba ku ɗauka, in mu muna dénoncer, ba ku ɗauka, kuna ɗauka, kuna tura, kuna dénoncer, kuna ga matsalan da yake faruwa gabashin nan. Tun da dai in dai ɗaya muke, dukkan mu ɗaya ne, dukkan mu 'yan Nijar ne, matsalar kowa ya shahi kowa. Ya kamata abin da ana yin nan, mu ma muna so ku ɗauki namu ma a rinka turawa. Est-ce que kun fahimta? Parce que duk abin nan da yake faruwa, matsalan nan mu namu ya mahi na sauran mutane, tun da dai mu ba yau ba muke cikin matsala. Area nan, daga nan akwai wani lokaci da kwalta ma kwata-kwata ma bai ta yi ba. Akwai wani wuri da kwalta kwata-kwata N'Gourti ma bai ma shiga ba. Don duka irin wannan, kamar yadda shugaban ƙasa ya je Diffa ma bai ƙara taya gabas ba, bai ƙara visitan le restant ba. Kamar mu ma haka, ni ina kiran ku da sauran dukkan manya-manyan wanda suke da kwantotin nan, kamar yadda muna dénoncer matsala kowa ya shahi kowa, solidarité muna yi, muna saurara, muna tura nan. Ya kamata muna kiran ku da ku ɗauka wannan matsalan dukkanmu mu yi gwagwarmaya a kanta, tun da dai 'yan gabas ma matsalan nan ta shahe su, kullum suna nema suna kira. Amma dukkanku har ila yau na lura tun da na fara ban taɓa ganin ba gabascin nan wani ya ɗauka ya dénoncer shi ba. Est-ce que ko menene haka? So ɗaya muka ga muka yi menacer ambassadeur ya ɗauka ya sa ya yi publier a matsalan nan. Donc ya kamata solidarité na ya kamata ya zama na dukkanmu ne, ko ba haka ba ne ba? Kuma 'yan Agadez, ni ma ina yin ku, kuma ina yin Gwagwarmaya taku kuma Allah karɓa, ko ba haka bane ba? Insha Allahu, uni pour tous,